Tana da hatsari, tana da hatsari matuƙa wallahi, kuma ta yi muni matuƙa, ta yi muni, tana da hatsari, ta yi muni matuƙa wallahi. Saboda manzon Allah ne kadai Allah ya kare duk abin da yake fitowa daga harshensa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Manzon Allah kadai kenan. Allah ya kare abin da yake fitowa daga bakin manzon Allah. Shi yasa manzon Allah sallama da aka cewa wancan sahabi ya daina rubuta duk abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah yana magana wataran cikin fushi, wataran kuma cikin yadda yake yin magana. Da manzon Allah ya ji ya ce uktub, ya ce wallazi nafsi biyadihi la yakhruju min fiya illa al-haq aw kama qala rasul. Yace rubuta ba abin da ke fitowa daga wannan bakin nawa sai gaskiya. Manzon Allah kenan. Amma kai ka faɗa haka a karan kanka, haɗa kanka ne da Annabi Muhammad. Shi manzon Allah duk abin da ya faɗi game da addinin musulunci, kamar yadda kai ma abin da kake faɗi kan addinin musulunci ne, to shi manzon Allah, Allah ya kare wannan abin da yake faɗi. Kai Allah ya kare naka? Ina stamfin Allah ya kare naka? Za ta iya yiwa wani abin da kake faɗi a wajen ka ne kake masa kallon gaskiya, a wajen al'umma, a wajen malama, a wajen Allah kuskure ne, a wajen manzon Allah kuskure ne. A wajen ka ne kai kake masa kallon gaskiya. Amma duk abin da manzon Allah zai faɗi a wajen Allah gaskiya ne, a wajen musulmi gaskiya ne, a wajen malama gaskiya ne, a wajen Annabi Muhammadu ma gaskiya ne. Amma kai ma haka yake? Kila tunaninka ne ya baka cewa gaskiya kake faɗi, bakka da wannan ismar. Amma yanzu kana da'awar kai ma haka ne. Wallahi da wani malami ne ya buɗe bakinsa ya faɗi wannan abin, da tuni yanzu sun kafirta shi wallahi. Kungiyanci zalla tsabaransa. Kaji wani wai bai kamata a yi magana akai ba, kalmar kafircin bai kamata a yi magana akai ba. A ka san abin da zai haifar wannan illar wannan kalmar shine mabiya su ɗauka duk abin da Dr. Idris ya faɗi sai sun kare shi, saboda shi gaskiya yake faɗi kawai. In ya kuskure ma a wajensu ba kuskure ba ne, gaskiya ne. Kaga ya haifar da kungiyanci cikin tafiyar sunna. Shi yasa zaka gani aka ce yayi kuskure, tunda sun ɗauka ya ɗauka gaskiya yake faɗi, aka ce yayi kuskure to an taɓa musu annabi. Su kira su zage ni ta ƙasa, su ci min mutunci, duk na yafe muku. Ba zage zagen ku ba ne ni a gabana, ba ku nake kallo ba, a'a sunnan nake kallo, addinin nake kallo. Kada a yi ƙofar ragowa addinin musulunci wa aqidar sunna wa tafiyar sunna, amma yadda wani kawai shine sunnar, amma yadda wani kawai shine aqidar sunnar. Kaga kungiyanci mafi muni kenan wanda ya fi na kowane waje. Ka ce wai duk abin da kake faɗi gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, to har yanzu muna ƙara ba da dama sannan in fara buɗe littattafai saboda magana akan wannan. Allah ya kyauta. Ga wani yana ta kira, da haka sai mun gama. Shi yasa amma kuna
Illa al-haq. Aka ciri Abdullahi dan Abbas, aka ce masa komai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rubuta, saboda shi rubutawa yake, hatta hadisan sa rubuta yake. Wataran yana rubutawa a cikin halin fushi, wataran kuma a cikin halin yarda. Da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa sai uktub ma yakhruju min fihi fa innahu la yakhruju min fihi illa al-haq. Ka fita ka faɗi duk abin da ke fita, wato ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina, dan ni ba abin da ke fita daga bakina sai ne sai gaskiya. Mun gane nan? Shi yasa Malik Anas da ya kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hada qabr. Duk wani mutum da ka sani a duniya, a cikin maganganunsa akwai wacce za a karɓa a yi aiki da ita, dan me? Dan gaskiya ce, dan daidai ce. Akwai mutumin da kuma in ya faɗa, akwai kuma abin da mutum zai faɗa kuma wannan ba za a yi da shi ba dan ba daidai ba ne. Duk wani ɗan adam yana da wannan, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Lala magana nan, duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Ga Maliku ya ce duk wani wanda ka sani a cikin maganarsa akwai ta karɓa, akwai ta mayarwa, banda mai wannan kabari. Dan Allah za a iya samun wanda za a ce duk maganarsa ko yayi a fushi ko yayi a yadda, a ce wannan magana da ya faɗa dukkan ta gaskiya ya faɗa? Ba wannan mutum tun daga sahabbai har zuwa yau. In ba kai wannan ƙoƙari kake ka nuna wa al'umma cewa kai annabi ne. Idan kai wannan, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da da'a mustaqilliya tasa. Abinda ake nufi shine idan ka bi Allah, ka rufe ido ka bi Allah, ba inda zaka sai ina aljanna. Haka in ka rufe ido ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba inda zaka shiga sai me? Aljanna. Ibn al-Qayyim ce shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, bai ce wa rasul ba, sai ce wa ati'ur rasul, ya maimaita kalmar dan ana ma cewa manzo Allah yana da da'a mustaqilliya kanta tasa. In ka rufe ido ka bi Allah, aljanna. In ka rufe ido ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina zaka? Aljanna. Ala magana nan? Amma duk wani wanda ba Allah ba manzon Allah ba, to duk abin da zai faɗa sai ya dace da Qur'ani, ya dace da sunna. Shi sa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan kun yi ja'in ja a cikin wani abu, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir yake cewa farudduhu ila Allah ay ila kitabillah. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ila sunnatihi sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai aka ce fa in tanaza'tum fi shay'in, to da za ka yi ja'in ja? Za ka yi ja'in ja da Allah? Ba kai ba. Za ka yi ja'in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, su za ka yi ja'in ja da su? Sune ulul amri. Su kuma malamai sun fasara ulul amri da mutane guda biyu, al ulama'u wal umara. Su ne shugabanni, za su iya faɗar abin da yake ba daidai ba ne a gyara musu. Malami zai iya faɗar abin da ba daidai ba ne a gyara masa. Ba wani malami da ya ce shi duk maganar da yake faɗa, ko a halin fushi ko a halin yarda, wai wannan maganar da yake faɗa daidai yake faɗa. Ba mai wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai yake da wannan. Dan mu kiyaye. Dan za ga wani idan ya tumbatsa sai ai shi ma duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Wanda wannan ba gaskiya ba ne. Hatta sayyidina Abubakar an mai gyara, hatta Umar an mai gyara, hatta Uthman an mai gyara, sahabbai Aliyu da sauran sahabbai an yi musu gyara, manyan malamai an musu gyara. Da haka ba wani mutum, wannan hususiya ce ta annabi, shi kaɗai yake da wannan. Ba za a zo a ce wai duk abin da mutum ya faɗa ko a halin fushi ko a halin yarda, wai wannan gaba ɗaya wai mutum gaskiya yake faɗa, wannan ba gaskiya ba ne. Amma wani malami ya faɗi wannan. Dan ya faɗi wannan ita ce maganar da ya faɗa wacce ba gaskiya ba ta farko. Kuma da can bai faɗi wata ba ya faɗi wannan, to yau ya faɗi wacce ba gaskiya ba ce. Allah mun gane? Allah shi da
Yan uwa, a gurguje dalilin da yasa kuka ga muna haska abubuwa, wato abu ne mai ban tsoro ga mai hankali, abu ne mai ban tsoro ga ɗalibin ilimi, abu ne mai ban tsoro ga wanda ya san abin da yake.
Aka ce Abdullahi dan Abbas ake ce masa komai Annabi sallallahu alaihi wasallam rubuta saboda shi rubutawa yake, hatta hadisin sa rubuta yake. Wata yana rubutawa a cikin.
Sunna tana so ta koma wani abu daban. Ana zuwa da halayyar 'yan bida'a, ana kiran wannan halayya shine sunna. Ana zuwa da abin da ya saba wa sunna, ana fakewa sunna ake. To yayin da muka yi shiru, tun ana yi jama'a suna ɗaukan wannan shine sunna, to sai an zo lokacin da in baka yi wannan ba ma to kai ba sunna kake ba. Shi yasa duk da mun san ba a rasa wawaye ba, ba a rasa jahilai ba, ba a rasa mahaukata ba, amma mu ba wannan muke kallo ba, muna kallon makomar al'umma ne, muna kallon makomar sunna ne. Shi yasa dole mu jure, mu kau da kai, mu rufe ido, mu toshe kunne. Matuƙar mun san har ga zuciyarmu gaskiya muke faɗi, matuƙar mun san har ga zuciyarmu abin da muke faɗi muna da iliminsa. A gurguje na yi bayani dangane da illar wani yaro da aka dakatar gurin afkar da yake da suna Boko Haram, ga nau'i na jahilci da wauta da rashin ilimi, ga kuma fikira ta 'yan Boko Haramun tattare da shi aka dakatar da shi. Na yi bayani mai tsawo a kansa. Sa'an nan na haɗa da Dr. Idris gurin ƙoƙarin lulluɓe yaron a mayafinsa, saboda kawai yaron ya nemi masa abin da ke jin daɗi na cin mutunci da zage-zage, har ya fito ya danganta shi da ijtihadi, wanda yaron in dai za a riƙe amana ta sunna, a riƙe amana ta karatu, to bai kamata a sa shi a wannan kan kujera ba. Abu na farko ma kenan, ballantana har ya kai matsayin mujtahidi. Lil asafi shadid, wallahi na ɗauka duk abin da dakta yake faɗi da nunawa shi gaskiya yake so, wallahi na ɗauka zan gan shi a aikace. Lil asafi shadid sai ban gani ba, abin ya ɗaure min kai. Wanda alal aqal dakta ya fito ya bayyana barrantarsa daga wannan yaro, ya bayyana rashin goyon bayansa ga aƙidun wannan yaro, kuma ya bayyana illan wannan yaro ga tafiyar sunna. Haka ne tsammani, wallahi abin da ne wa dakta zato ke, saboda ina masa kyakkyawan zato. A zatona yanda yake nuna kishinsa wa sunna, a zatona zai yi wannan jara'ar ga guba ta shigo wa al'umma da sunan sunna. Afkar na Boko Haramun na ɗauka zai tausaya wa al'umma, zai tausaya wa mabiya, zai tausaya wa tafiyar sunna, zai fito ya hanzarar da al'umma game da aƙidun wannan yaro. Wallahi na ɗauka zai yi haka. Ni a zaton da nake masa wallahi na ɗauka haka zai yi, amma sai na ji tsit, na ji shiru. Lokacin da al'umma suke da yunwar, suke da kishi na su ji shin wannan yaron da aka dakatar da shi ma zaluntarsa aka yi, tabbas haka ne fikirar Boko Haramun ne da shi, tabbas matsala ne wa tafiyar sunna, suke da kishirwa su ji. Amma sai gashi dakta ya rufe bakinsa ya yi shiru. Kuma abin takaici ma, waɗanda suke ɗalibansa sun bugo ana live Sun faɗi wannan yaron fikirar Boko Haramun ce da shi, sun faɗi. Sun ce wannan yaron fikirar Khawarij ce da shi, sun faɗi.
Na fahimta wallahi tallahi da wuya haka, amma sai banza ne mara
Amma shi oga ya ki faɗi, shi oga ya yi shiru. Wato kamar yanzu abin da muke ganin surar abin yana fita, kamar yaran sun fi mai gida kishin sunna kenan.
wallahi.
Kuma bayan mai gida ya fi yaran nuna kishin sunna a zahiri, yaran har sukan iya jara'a su ce wannan yaron aƙidar khawarij ce da shi, wannan yaron aƙidar Boko Haramun ce da shi. Amma fa ku tuna, ba su suka ɗora shi akan mimbari ba, ba su suka ba shi dama ba. A in kana da hankali ka ce wanda ya ba shi dama ya cancanta ya fito ya barranta ya yi bayani dangane da munin aƙidar da yaron ke ɗauke da shi. Saboda faɗin wancan ko waɗancan ba zai yi amfani ga al'umma ba, amma faɗin goga shi zai amfani ga al'umma. Ta daidai wannan gaban ne nake cewa dukkanin ruɗi da aka samu, dukkanin ɓatar da waɗansu da wannan yaron ya yi, to dakta yana da kamashi don shi ya ba shi dama. Muƙaddara da kwata-kwata ma bai ma san yaron nan yana da wannan fikira ba, wanda ba zai yiwu ba. Inda mutum kana da hankali ka saurare shi sau ɗaya, wallahi sai ka gane abin da ke ɗauke da shi. Ballantana malamin shari'a, sauraro ɗaya in kai masa kana da hankali. Da hannu Alkanawi na gano, muƙaddara bai gano ba shi, to yanzu ya fito ya bayyana ga al'umma, kowa ya gani. Amma duk da haka yanzu bai bayyana ga dakta wannan yaron fikirar Boko Haram ce da shi ba, wannan yaron aqidar khawarij har yanzu bai bayyana ga dakta ba. Ya bayyana ga al'umma, har ga awam, ga ma'aikata, ga har an je an dakatar da shi, amma har yau bai bayyana da dakta cewa wannan yaron yana da fikirar Boko Haram ba. Har yau shi dakta bai gani ba. Ko kuna so ku ce dakta ya gani? To idan ya gani, ina ka'idar da yake maimaitawa, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja? Ina wannan ka'idar da take bugo take fitowa daga bakin dakta? Baya halatta a jirkinta bayani gabarin lokacin da ake buƙatarsa. Jama'a suna da kishi su ji matsayin dakta game da fikirar Boko Haramun da wannan yaron ke ɗauke da ita. Ina wannan ka'idar take? Kaga dakta bai aiki da ita ba kenan.
Matsala yanda yake ƙoƙarin neman aure ma ba kowa ba.
Dan a ce bai sani ba illa ne wa shi daktan, a ce ya bayyana ga al'umma ma, har ga waɗansu wanda ba ma'abota ilimi ba, duk ya bayyana yana da fikirar Boko Haramun, a ce har yau bai bayyana ga dakta wannan yaron yana da fikirar Boko Haramun ba. Har jama'a sun gane waɗanda ba su kai shi ba. Kaga abin da zaka ce ya bayyana gare shi, shi ya dace da matsayinsa na malami. To me yasa yayi shiru bayan jama'a suna da yunwar su ji daga bakinsa, kuma yana cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajja? Ina amfani da wannan ka'idar? Baya halatta a jirkinta bayani ga barin lokacinsa, lokacin da ake kishi. Ina wannan ka'idar take? To shi yasa in kana da hankali zaka gane tafiya, in kana da tunani kana da lura zaka gane tafiya. Duk da yake ni gaskiya jiya ban bibi dakta ba,
Gaba ɗaya su tashi. Wallahi
saboda ba na so dakta ya koya min ɗabi'a mummuna, ba na so dakta ya koya min ɗabi'a ta zage-zage, ba na so.
ita za ta yi mijinta. Za ka karama sai an samu babba.
Saboda na san yanda na buɗe littafi na karanta shi, in ya tashi zagi na zai dan yayi min a baya. To ba na so a matsayinsa na babba, a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa na malamin sunna, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa wanda ya wa sunna aiki shekaru mai yawa, ni ma na kalle shi na rama kalmomin da ya amfani da su a hakina, ba na so. Kaga ya koyar da ni kenan. Shi yasa sai ban bibiya ba. Amma akwai wani daga cikin ƴan uwa da ya kira na, sai yake ce min, ya ce kai ka hana dakta tattauna wannan matsalar, ya ce saboda ka kewaye ta da karatu, ka kewaye ta da buɗe littattafai a haska. To dakta ba zai iya taɓa ta ba, saboda in zai taɓa ta ba littattafai da ka buɗe zai buɗe ba. To yayin kuma da ya haka, to kimarsa ta zube. Yace da a ce kai baka tattauna ta ba, to da topic ɗin juma'a a kanta ne. Kamar da ke tunda ka taɓa, ka kewaye ta da karatu ta ko ina, kana buɗewa kana wannan. Yace to ba zai taɓa ba. Sai ɗan uwa ke ce min amma yayi ishara. Da kansa ɗan uwan yake gaya min, ya ce amma yayi ishara a farko. Yace wai akwai wanda yana so mu ambace shi akan wannan mimbari, bayan ya ga ɗalibai kun san abin da yake faruwa. Wai akwai wanda yana so mu ambace shi akan wannan mimbari, amma ba za mu ambaci sunansa ba. Sai wanda yake gaya min sai ya dariya,
Ba irin wulaƙancin da bata tunani ba kan
ai ya ce dakta namu. Da kansa ya bawa dakta amsa, ni shiru ne ina saurara. Sai ce mutumin da kace Allah ya masa albarka akan mimbarin nan, Har ka ce wai ba za a ambaci sunansa ba, ka ambaci sunansa kai masa addu'a. Yanzu kuma ka ce wai yana so wai ka ambaci sunansa. Da kansa yake hakaito abin yana bada amsa, ni ban ce komai ba. Sai ne dariya. Sai na ce ai abin da yasa gaskiya ban je na saurara ba, na san ba amsa karatu dakta zai ban ba. Yanda ya saba zagi na zagi na zai yi. To ba na so ne kuma ya koya min wata ɗabi'a. Dan yanzu in ya faɗi mummunar kalma a matsayinsa na babba, bai duba cewa shi a cancantarsa, shi a ƙimarsa, shi a martabarsa na karatu, bai kamata irin kalmar nan ta fito daga bakinsa ba.
Karatu ne mai shiga
To in ya faɗe ta, nima in na zo zuciya za ta iya ɗiba na nima na faɗi. Kaga yanzu ya koyar da ni kenan. Nace kuma na tabbata ba amsar karatu zai ban ba.
Darasi ne ake koya mutane yara karanta.
Nace shi yasa wallahi kwata kwata ban ma saurara ba ne. Kwata kwata ni ban saurara ba.
Kuma suna mafi yawanci zaka ga yana tambayar su
To haka wannan bawan Allah ya ce kai kana shi tattaunawa. Saboda yadda ka kewaye mas'alar. Taɓa a ga tsirarar ka ne.
Wasu talakawa, wasu abin da ya
Daga ƙarshe ya ce abu ɗaya ne ya kamata ya yi, amma kuma ba zai iya yin sa ba.
ko dai gashi nan dai. Mama.
Shine ya fito ya ce gaskiya wannan yaron da ni ban san aƙidar da ke ɗauke da ita ba kenan, da ni ban san fikirar da take tattare da shi ba kenan.
Kin ga ta ƙare a can ma kowa abin ya ɓata mai rai. Amma akwai wanda yana nan yana son ya mata dai abin da sai ya rama.
Shi yasa da ya zo na ba shi dama har na zaunar da shi, amma ta bayyana gare ni yanzu cewa wannan yaron yana da fikira ta boko haramun.
To ai ire-ire shi ne.
Wannan yaron ma ta
Ne.
A wani ita ma wulaƙanci take ko?
bayyana tantirin jahili ne, da ni kallon ilimi nake masa.
Ita ma wulaƙanci take yi?
Wannan to shine abin da dakta zai yi.
Ba za a Allah ya kawo zango.
Sai ce amma shi ma ba zai iya yi ba. Ya fito ya ce yayi kuskure, ya ce shi ma ba zai iya yi ba. To daidai wannan gaban ne shine sai na kirkiri wannan topic din na yau.
Ƙarshe ya cikin dokar daji. Ba dama ta fita, ba dama ta Daga ƙarshe nan dai Allah ya taimake nan kayan abinci samu dama dama.
Ai dakta ba zai iya fitowa ya ce yayi kuskure ba. Na yayi kuskure, ai shi ba kuskure ne yake fitowa daga bakin Dakta Idris ba.
Wanda
A ba kuskure, duk abin da dakta ya faɗi gaskiya ne, haka ya ce kuma. Kaga matsayin manzon Allah kenan. Haka ya bawa kansa.
Nawa za ta aljanna?
Shi yasa to Allah ya kyauta. Daman mu saboda al'umma muke dan su gane.
Amma sai Allah ya na wanda su ma can gida
Ai ɗan ɗariƙa da muke wa raddi, ai ba sa tankawa. Ka taɓa ganin na yi wa Prof Ibrahim Makari raddi ya tanka?
shi ne Allah ya taimake ta ƙwace ta.
Amma da bai tanka ba dai ne yi masa na yi. Saboda ba shi ɗin nake kallo ba, al'ummar da suke ƙasansa ake karkatar da su, su ne nake kallo, su nake tausayawa.
Kala kala kala. Mutum bakwai dai a nan kana ganin mutum bakwai kowa ya
Shi yasa wai ko ya yi bayani ko bai bar rashin yin bayanin ma wata gaskiya ce take ƙara bayyana.
shi daga ƙarshe ta abubuwan nan wanda ke zama cikin daji sai
Rashin yin bayanin ma wata gaskiya ce take bayyana.
Wani ya kai ta wani ma.
malami
Bayanin ma in yayi wata gaskiya ce za ta bayyana. Dan ba zai iya cewa yayi kuskure ba.
kuma haka aka
Ba zai iya cewa ɗora yaron nan da ya akan mimbarin nan kuskure ba ne, amma yanzu ya gane, ba zai iya ba. Ya kuma ce har yanzu yana tare da yaron bayan ya bayyana aqidar boko haramun ce da shi, shi ma kuskure ne.
Ni ban kalla ba ne.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Topic din yau kamar yadda kuka gani, dakta shi ma a matsayin annabi yake. Shi yasa nace wato inna tuyura ala ashkaliha taqa'u.
Allah sa zango ya zo gida ya ce shi in ta wuce
Irin tarbiyyar
ya bayan
da malami ke da ita, haka ɗalibi shi ma zai ɗauka.
wasu abubuwan da ya zama dole kawai sai ta aure ta.
An gane, kama kana al-murabbi haka za ya kuna al-murabba, haka yake. Ashe kwanaki da afa kalla ya ce saboda karantarwar da yake aida a annabi za a aiko shi. Ashe ga inda ya ɗauko irin wa'annan afkar ɗin. Tsaya ku ji abin da dakta yake cewa dan mu shiga topic da gudu da Allah. Tsaya ku ji abin da Dakta Idris yake faɗi al'umma dan mu shiga topic da gudu. Wallahi wannan kalmar kafirci ce wallahi. Kuma da wani Dakta Idris ne ya faɗe ta, da tuni yanzu duniya ta ɗauka, kuma kalma ce ta kafirci wallahi. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma irin wannan kalmomin da yake yi su ne yake kimsawa mabiyansa. Duk abin da ya faɗi sai sun kare shi, ko ƙarya ne. Saboda shi ɗin matsayin annabi ne da shi, duk abin da yake fitowa daga bakinsa gaskiya ne. Haka shi yake.
Wannan waya ne da ita.
Kuma wallahi wannan kalma ce ta kafirci. Shine maganar gaskiya, amma na tabbata ba zai ce yayi kuskure ba, za ku ji.
Wallahi gaskiya ne. Amrul Asi ban dan yake waya. Magana yana huɗu ba. Sai yana rubutawa. Sai dan sabai suka ce masa kai, magana dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda. Ko ni kana rubutawa? Duk wannan duk magana da magana ke faɗa kana rubuta, alhali magana mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, duk ka rubuta. Kai sharo mutane. Sai je ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen sai ce ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta. Ci gaba. Da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda. Sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya.
Za mu ƙara maimaita don mai adalci.
Kana kamar san ana sauraron mu. A fili kuma muke. Amma duk abin da za mu faɗa wallahi gaskiya ne. Amrul Asi ban dan yake waya. Magana yana huɗu ba.
Sai yana rubutawa. Sai ran sahabbai suka ce masa kai, manzala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda. Ko me kana rubutawa? Duk wannan duk magana da manzala ke faɗa kana rubuta, alhali manzala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, duka rubuta. Kai sirro mutane. Sai je ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen sai ce ba abin da ke fita nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta. Ci gaba. Da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda. Na sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za ni magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya.
Ya samu ya girma da
Saboda mun san ana sauraron mu. A fili kuma muke.
in ya riga inda kake samu cikin abin da ake ci.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
abin da ka nuna.
To,
Ta haka ne.
dole in shafa kai, wallahi dole in shafa kai. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kai misali
Ni abin fa yana fin ƙarfin tunanina, wallahi yana fin ƙarfin tunanina, wallahi.
to a ce da Allah ya za a samu shago
Wallahi yana fin ƙarfin tunanina abin gaskiya.
sai a zuba maka kamar 200,000 a ciki. Ai ko mota a gida muke kin fa in taso
Karkashi.
ka ɗan ci abin da ba shi ba ne, misali kana son abin ka. Wallahi sai a ce maka wani lokacin
To, ba zan fara buɗe littattafai na yi karatun nan ba.
ya
Zan fara buɗe layi ne. Kun dai ji abin da ya ce.
yau
Kun ji abin da dakta ya ce, dakta malamin mu.
to in Allah da in dai ka mishi a haka wala zai ga abin ya tashi tun daga cewa ba za ka kai kanka kake ba ciyar da kai kake sarrafa
Kun ji abin da dakta ya ce jama'a. Zan ɗan fara buɗe layi kafin ne karatu, saboda sai mun tabbatar da magana sannan mu yi mata raddi.
Yanzu misali to me yake da suna,
Da haka kowa zai iya kira yanzu.
to idan Allah ya ma naka abin sai ka ga nakan ya fi tasiri a kan
Kun ji abin da dakta ya ce.
Ina
nasu.
Kun dai ji abin da ya faɗi.
rikodin kuɗin.
Ya kamanta kansa da manzon Allah.
Kawai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wani shago a wajen suna yaron maka kamar malam na ɗan buɗe ɗan kashe suke da ɗan menene ga nan dai ɗan ƙarami.
Kai, to ga wani nan yana kira. To, assalamu alaikum.
Yanzu yake kawai goma.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shek.
Duk huɗu duk magana da nake, amma duk abin da za mu faɗa wala gaskiya ne. Ah, Amr ibn Asi ban dan yi waya. Ah, mazala yana huɗu ba. Sai yana rubutawa. Sai ran sahabbai suka ce masa kai, mazala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda. Ko me kana rubutawa? Duk huɗu duk magana da nake faɗa kana rubuta, alhali mazala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, ka faɗa da yarda, duk ka rubuta. Kai sarwa mutane. Sai je ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen sai ce ba abin da ke fita nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta. Ci gaba. Da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda. Sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya. Saboda mun san ana sauraron mu. A fili kuma muke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. ‘Yan uwa, kowa ya ji wannan kalamu mara daɗi daga Dr. Jaki, sinan ne la'anan ne, ya yi tashbihi ya haɗa kansa da manzon Allah wajen furta zance wanda na manzon Allah babu wani abu na manzon Allah da zaka je ka haɗa da naka, kaf babu shi. Saboda me? Manzon Allah daban ne da tabbacin Allah da nassin Alqur'ani. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bai ya firici da son zuciyarsa, amma shi wannan ɗan iska la'ananne yana firici da son zuciyarsa, yana karya, yana faɗin maganar da ba haka ba. Ya kawo kisan Amr ibn As cewa yana rubuta dukkanin zantuttukan manzon Allah, sai ya ce ai annabi mutum ne yana fushi yana kuma sauka, saboda haka duk maganar da zaka rubuta sai ya zo ya gaya wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa ka rubuta duk abin da ya fita daga bakina, duk abin da ya fita daga wannan harshen nawa gaskiya ne. Wannan sinan ne la'ananne Dr. Jaki la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina ya ce shi ma haka ne. Ma'ana yau shi ma ya rataya wa kansa annabci, wanda manzo Allah ya ce kullukum khata'un wa khairu khata'un ata, kullukum kullukum, kowa mai kuskure ne, kowa. To saboda haka yanzu wannan sai an gaya wa mutum wannan ya riga ya kafirta. Shi yasa Dr. Jaki ba zai mutu ba sai kafircinsa ya dinga bayyana a duniya. Tun da ya taba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce iyayensa suna wuta, yana ya ce baya neman taimakon manzon Allah. To ga abin da yanzu ya zo ya kara, ya ce shi ma haka ne, saboda duniya tana sauraron ta, duk abin da zai fita a harshensa, ko a fushi ko ba a fushi ba, ko a raha ko a hira ko a menene, ya ce har harshensa nan to kariya ba zai fita ba, magana da ba haka ba ba zai fita ba. Dr. Jaki kare rai nawa, dubu nawa kai, kazabi dubu nawa kai, la'anan mutane nawa kai, ashar nawa kai, sinan ne la'anan ne, zaka hada kanka da manzon Allah. To kai kuma wa ya tabbatar da naka? To gashi manzon Allah nassi ne na Qur'ani, wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma, sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, shi bai ya furici da son zuciya. Son zuciya miliyan dubu nawa kai, Sinan ne la'anan ne mara albarka. Kullum kai yanzu kaga wannan maganar da manzo Allah ya faɗa kuma zai sake nuna wa wahabiyawa da ƴan izala manzon Allah ba mutum ne kamar kowa ba. Saboda shi sahabin abin da yake cewa Amr bin As cewa shi manzon Allah mutum ne kamar mutum ne, zai bai ce shi kamar kowa ba. Manzon Allah mutum ne, zai iya yayi fushi, zai iya yayi magana cikin ba cikin fushi ba. Saboda haka ya za ka rubuta dukkanin maganganunsa? Sai ne manzon Allah ya ce, da aka zaga manzon Allah ya ce ka rubuta duk wannan abin da ya fita daga bakina, saboda shi ba mutum ne kamar kowa ba. Amma duk mutumin da ka sani a duniya zai yi magana ya dace ko kuma ya sauka daga shoulder. Amma saboda shi ba mutum ne kamar kowa ba, duk abin da ya faɗa kai ko a kakaci ko a wasa ko a zoliya, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, to magana ta gaskiya yake. Wa yanzu ahyanan jawadan wa marratan, haka Shehu Ibrahim ya ce. Saboda haka duk abin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce ta gaskiya. Babu maganan da zai fito a bakin manzo Allah ba gaskiya ba. Wa yamzahu ahyanan yuwallifu marratan wa ma khaba mulkun qattu fashanu arfa'u. Saboda haka manzo Allah wani lokaci yakan yi kakaci, yakan yi zoliya, amma manzo Allah ko a zoliya idan ya faɗi magana, to maganan nan gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata sofuwa ta zo ta gaishe shi, ta ce ya Rasulullahi zan shiga aljanna. Ya ce ba za ki shiga aljanna ba. Sofuwa ta rusa da kuka, ta shiga ɗakin na Aisha tana ta kuka. Ta zo ta ce me yasa muke ce manzo Allah ne ya ce mata ba ta shiga aljanna ba? Ta ce ya Rasulullahi ga wannan bawar tana ta kuka, ta ce mata ba ta shiga aljanna. Ce eh ba za ta shiga aljanna da wannan sofan nata ba, shi nake nufi. Kaga zoliya ne, amma maganar gaskiya ce, kuma nassin alqur'ani ne. Allah ya faɗa Allahunna abkaran, sai Allah ya mai da su budurwai sannan su shiga aljanna. Duk mace tsohuwa sai ta koma budurwa kafin Allah ya sata aljanna. Sai sa manzo Allah ya mata zoliya cewa ba za ta shiga aljanna ba, ya ani da wannan sofan nata. Amma kai dan iska na a nan ne gwaggon biri dabba, wai kace kai ba haka ne? A ina ka zama haka makaryaci tantiri irin ka, ka haɗa kanka da manzon Allah. Kullum abin da kuke gani kenan. Shi yasa kuke cewa Annabi Muhammad mutum ne kamar ku. Shi yasa kuke cewa ba kwa neman taimakon sa. Shi yasa kuke cewa iyayensa suna wuta. Duk wani abu na cutar da Annabi Muhammadu ko da yaushe cike yake a bakunan ku, saboda ku sinannu ne, ku la'anannu ne. Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Sani cewa wanda suke cutar da Allah da manzansa, wannan fa kai sai Allah manzon Allah yake nufi, ma'ana wanda suke cutar da Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, sani cewa wanda suke cutar da Allah da manzansa la'anahum Allah fid dunya wal akhirati, Allah ya tsine musu duniya da lahira. Dr. Jaki, Allah ya tsine maka, kai sinanne ne, la'ananne ne duniya da lahira. Ka haɗa kanka da Annabi Muhammad. Wa a'adda lahum azaban muhinan, Allah ya tanada musu azaba muhinan wulakantacciya. Wa qala ta'ala wallazina yuzuna rasulallahi, sani cewa wanda suke cutar da manzon Allah lahum azabun alimun, azaba mai radadi ya tabbata a gare su. Allah ya sake cewa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana inda Allahi aziman. Me ke gare ku da za ku dinga cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya same ku? Wala an tankihu azwajahu, kuma daga yanzu hukunci daga Allah, ko bayan ya saki iyalinsa yana raye, ko bayan ya rasu ya yi wafati ya bar su, to kar wani ya aure iyalinsa, inji Allah subhanahu wataala. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana inda Allahi azima. To ta jaki sunan ya dace da kai, sunan ne la'ananne marar albarka. Ka ce wai kai ma haka ne, yadda manzon Allah duk zancen da zai fita a bakinsa cikin fushi da cikin raha da cikin kwanciyar hankali ko a wasa, ba abin da zai fita a bakin manzon Allah sai gaskiya. Ka ce kai ma haka ne, la'ananne marar albarka. Karan rai dubu nawa yanzu za mu kawo maka wanda kake yi da mummunan gaba da kiyayya da zakin bayin Allah da cin mutunci da kake yi. Ka ce kai bakin ka ma haka ne. Shi yasa kullum munin ka ma yake karuwa, kullum munin ka yake karuwa, ba ka da bambanci da dabba ɗin. Ya fa lazina amanu, ka ji fa abin da Allah ya ce, la taqulu ra'inan wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Yahudawa ne suke kiran manzon Allah ra'ina ya Muhammad, ai a'ina sam'aka, ka ara mana jinka, wasu ma aminna, kai ma ka ji daga gare mu. Wa yu'arriduna bi kalimati yuriduna ru'unatu fanaha Allahu al-mu'mina an tashabbuhi bihim. Allah ya hana mu'mine faɗin wannan kalmar ra'ina din, saboda akwai dan mashakil a cikin wannan zancen, wannan kalma zai taba mutuncin manzon Allah. Allah ya ce ya fi ladina la taqulu ra'ina, kada ku faɗi wannan kalmar. Take Allah ya hana mu'minai faɗin wannan magana, saboda me? A kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal lima fiha min al-qillati al-adab, akwai ƙarancin ladabi a cikin wannan kalmar. Wa adami tawkirin nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai rashin girmama manzon Allah a ciki. Wannan akwai ƙarancin ladabi a cikin zancen, akwai rashin girmama manzon Allah a ciki. Kace wai yadda manzon Allah yake magana, yadda manzon Allah yake magana cikin fushi da yarda, ba abin da zai fita a bakinsa sai gaskiya. Kace kai ma haka ne, sinan ne la'anan ne jaki doki mara albarka. Wallahi tallahi ba za ka mutu ba sai Allah ya nuna wa duniya kafircinka. Kullum kafircinka bayyana yake. Tun da ka taba mutuncin manzon Allah yau ana neman shekara 2, kace ba ka neman taimakon sa. Kullum kana cikin tabargaza, kullum Allah yana tara, Allah yana maka wato dubawa ya jinkirta maka.
Saboda me? Bala'o'in ya yawaita, saboda Allah ya halaka ka kamar yadda Allah ya yi wa Fir'auna. Shine abin da ake nuna maka. Saboda me? Shi yasa kullum kana nisanta da Allah, kullum kana nisanta da manzon Allah, kullum kana nisanta da addini, kullum kafircin ka karara tana bayyana. To duba ba, aka ce ita wannan kalma ta ra'ina din, li Allah ya tawassala bihal kafir wal munafiq ila sabbihi wal istihza'i bihi, wa kila bal lima fiha min musharakati al-lafzi li'annaha inda al-yahudi bima'na isma la sami'ina. Saboda wannan Allah ya ce kar a faɗe ta. Wa kila bal lima fiha min qillati al-adab. Wasu malamai suka ce a'a, akwai ƙarancin ladabi a cikin wannan zancen, wa adami tawkirin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimihi, li'annaha fi lughati al-ansari bima'na ar'una nar'aka fanuhu an zalika. Kai ka zo ka ce wai abin da yanda ka mai da siffanka irin siffar manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Komai na manzon Allah daban. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kira ba kawai yadda yanzu zan sine maka illa an ce ka in kira ka yadda na ga dama. Ba ai wa manzon Allah kira ba irin wannan. Kai ƙarshe ma a suratul hujurat Allah cewa ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Saboda haka ana suna ma ba a so a dinga kiransa da sunan gaya, ya Muhammad kuma makamancin haka. Wa qad rawa Anas radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam ma yadullu ala karahati tasammiya bi ismihi wa tanzihi an zalika idza lam yuwakkir, fa qala tusammuna awladakum Muhammad thumma tal'anunahum. Suna ba sunanka, suna ba in ka sa wa ɗanka suna Muhammad to ya fi ƙarfin ka zage shi, ya fi ƙarfin ka zage shi. Amma ka fito kana siffanta kanka da siffar manzon, kai kamar irin ɗan iska ne la'anan ne kai dokan daki. Kai Allah shine ma albarka. Ɗaga muryar ka fa a gaban manzon Allah, Allah zai sa ya goge sallanka da azuminka da zakanka da hajjinka da jihadinka. Sallar ka ba, sallar ba wai irin taka na yanzu fa ba, na dan kotono. Sallah fa wanda aka yi tare da manzon Allah, haka Allah ya ga sahabbansa. Ya balladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Saboda haka Imam Malik Allah ya daɗe shi yana faɗa a mimbarin manzon Allah, a mimbarin manzon ya ce kullum yukhazu wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr. Kowaye a duniya in yayi magana, kowaye ba rage kowa ba, za a iya a karɓa, za a iya a wurga masa zancensa. Yace illa sahibu hadha al-qabr, ba ce sai dai wannan ma'abocin wannan kabari, yani Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In iska maganar ka dubu nawa mun wasa maka, saboda mun san maganganun ka na kariya da na cin mutunci dubu nawa muka wasa maka. Yace wai duk abin da yake fita daga bakinka, wai kai ma haka ne kake kwatanta kanka da manzon Allah, kafiri la'anatullahi alaika. Wata rana abin da ya rage maka ce kai ma yanzu manzon Allah ne gaba ɗaya, kace kai ma ana maka wahayi, shine yanzu abin da ya rage. Shi yasa da maka ce baka neman taimakon sa, kace shi ba komai ba ne, kace an ɗauki siffar Allah an daura masa, duk dama ne maka kace kai yanzu abin da ya rage ka ga wa duniya kace kai ma annabi ne, Allah ne ya aiko ka. Saboda duk wani malami a duniya ba malami ba ne, kai ne kadai malami. Duk fahimtar wani malami ba fahimta ba ne, kai ne fahimtar ka ne kawai fahimta. Addinin kowa ba addini ba ne, kai ne addinin ka ne kawai addini. Duk wani dan ta'addan addini naka ne. Wannan dan iska fa, wannan yaro na Niger da aka dakatar da shi, yanzu ya nemi makafa a wajenka. Shi yasa akwai karatun Baffa Hotoro da na ji yake cewa duk wani Boko Haram, ya ce mafakarsa ya ce yana nan a Dutsen Tanshi. Yace lokacin da suka kai maka gudubawa na kare tauhidi, inda aka sauke su sai ga su nan duk tatattun ƴan Boko Haram, ya ce su ne suke maka, suke musu hidima, aka musu suna tare da kai, ya ce suna nan a Dutsen Tanshi. Wannan ma kuma da ya taso nan wajen ka ya zo, duk wanda zai shi ya kure a cin mutunci ko mai kashe mutum ko dan ta'adda, to nan ne mafakar su. Kuma ga gwamnati in ba ku ɗauki mataki akan wannan sinan ne la'anan nan ba, wallahi tallahi wata rana zai jawo kasan nan bala'in da ba za ku iya tare ta ba. Wannan shine ƙarshen zancen mu. Wannan sinan ne la'anan ya bata wa al'umma manzon Allah rai da wannan kalma mummuna cewa wai shi ma haka ne, ko a fushi ko ba a fushi ba, ba abin da zai fita a bakinsa sai gaskiya, saboda masu jinsa a duniya. Makaryacin banza la'anatullahi alaika wannan sai ajma'ina. Sinan ne la'anan ne mara albarka. Ka haɗa kanka da manzon Allah sarkakakke, komai nasa Allah ya yi shi daban. Wannan ko babu wani wanda ba sarkaka kanka ba, wanda Allah ya ce wala tuzakku anfusakum wa a'lamu liman ittaqa. Kada ku dinga sarkaka kanku. Kai wa awa kake da har zaka ce kalmanka duk wanda zai fito a bakinka gaskiya ne, wanda duk bayin Allah wanda suna nesanta kansu da irin wannan magana. Yanzu Maulana Musha Ahmad Tijani na cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i wa in wafaqa fahuzuhu wa in halafa fatrukuhu. Wannan shine duk bayin Allah akan haka suke. Kowa mai kuskure ne, amma kai ka sarkaka kanka, ka nuna cewa kai cikakke ne, kai kamili ne, ka nuna cewa duk abin da yake fita a bakinka gaskiya ne. A ina in iska akwai wa'azin da kai din zaka zauna ne baka yi karairayi da cin mutunci da abin da ya saba wa shari'a, babu wa'azi ko huɗu fa da zaka yi baka yi wannan ba. Allah ya maka albarka la'anan yan banza. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.